Labari da dumi shi yanzu yanzu nan ƙasar Benin, abin da aka bayyana na matsayin juyin mulki a ƙasar Benin bai tabbata ba, domin shugaban ƙasa Patrice Talon yana cikin ƙoshin lafiya kuma baya ƙarƙashin kulawar sojojin da suka yi iƙirarin kifar da gwamnatin shi. Wannan bidiyon da kuke gani, ƙarfe 8 da wasu 'yan mintuna aka ɗauke shi lokacin da shugaban yake fitowa daga filin jirgi bayan da ya dawo. Idan muka koma ɓangare ɗaya kuma, shugaban ƙasar Patrice Talon ya fitar da wata sanarwa ta musamman a kafar yaɗa labarai a ƙarfe 8 ɗin wannan a hukumance, inda ya bayyana cewa wasu sojoji na ƙasar sun yi yunƙurin kifar da gwamnatin shi amma ba su samu nasara ba. To me ya faru? Ya aka yi hakan ba ta kasance ba? Kamar yadda muka samu labari, da maraicen nan da kimanin ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3, sojoji na ƙasar Nigeria da kuma na ƙasar Faransa su ne suka yi wani aiki tsakankanin su, inda ƙasar Najeriya ta tada jirage daga ƙasar ta, ko kuma jirgi, wani babban jirgi daga ƙasar Najeriya, inda ya je haɗe da wasu ƙananan jirage marasa matuƙi na ƙasar Faransa wanda suka tashi daga ƙasar ta Benin, suka ɗauki tsawon lokaci suna shawagi a birnin ƙasar, wato Cotonou, inda aka bayyana cewa su ne suka tsare jami'an tsaron, suka hana su shaƙar iska ko kuma lumfashin da ya kamata ko kuma ɗaukar muhimman matakai wanda ya kamata domin kare ƙasar da kuma fita daga cikin wannan yanayi. A halin yanzu shugaban ƙasar Patrice Talon shi ne a kan karagar mulki, ko kuma mu ce shugaban ƙasar Patrice Talon baya ƙarƙashin kulawar sojoji kamar yadda aka bayyana. Sojojin tarayyar Najeriya su ne suka zo da na ƙasar Faransa suka yi aiki tsakankanin su suka kuɓutar da shi. A ɓangare ɗaya kuma, da marici kafin hakan ta kasance, sojojin sun bayyana cewa sun kama kimanin mutane 50 'yan ƙasar Najeriya wanda ake zargin cewa sojoji ne wanda suka shigo cikin ƙasar ta barauniyar hanya. Lokacin da ake binciken su, an kama su da wasu kayayyaki na sojoji a cikin jikunan su da kuma wasu wato bindigu da alburusai, wanda ake kyautata zaton tarayyar Najeriya da haɗin gwiwar Faransa su ne suka turo su domin su zo su saje da al'ummar cikin gari ko kuma 'yan zanga-zanga domin su farma sojojin da suka yi ƙoƙarin kifar da wannan gwamnati. Shugaban ƙasar, ko kuma mu ce shugaban da ya ikirarin, wato wanda ya ikirarin jagorantar kifar da gwamnatin a sanyin safiyar nan ta Lahadi, har zuwa wannan lokaci dai ba mu san halin da yake ciki ba, ko an kama shi ko kuma shi ma ya samu ya tsere, ko kuma dai tana nan ko kuma tana gina, ko kuma a ɓangare ɗaya su ma suna nan suna riƙe da wani ɓangare na cikin ƙasar. Wannan dai shine har zuwa yanzu ba mu sani ba, amma shugaban ƙasar Patrice Talon ya yi sanarwa kamar yadda muka gani a wannan farkon bidiyon. Kowa ya sani dama ma zaman sojojin ƙasar Faransa a cikin wata ƙasa babbar annoba ce, wadda dama ma yana daga cikin manyan dalilan da ya sanya shugabanni na demokrasi ko kuma shugabanni na siyasa suke aje sojojin ƙasashen waje a cikin ƙasar su saboda irin wannan ranar, wanda za a iya cewa a halin yanzu sojojin ƙasar Faransa sun yi ta'asa a cikin ƙasar Benin, kuma wani yana daga cikin abubuwan da zai ƙara ma ƙasar Faransa capacity a cikin ƙasashen yankin Sahel ko kuma ƙasashen Afirka. Ba shakka wannan abu bai daɗi ba. Abin da muke fata nan dai a nan shine ya kasance sojoji suna da cikakken haɗin kai, kada ya zamanto wannan abu ya shafi al'umma fararen hula, musamman ma bayan Allah wanda ba su ji ba su gani a ƙasar Benin ba. Shine abin da muke fata, domin duk lokacin da ya kasance juyin mulki ya kazo da irin wannan abu ko kuma ya zo da gardama, to ba shakka abu zai kasance wanda ba shi da daɗin sauraro. Amma muna fata Allah ya sauƙaƙa al'amarin, ya tabbatar da abin an yi shi cikin ƙanƙanin yanayi ko kuma ba tare da zubar da jini na bayan Allah talakawan da ba su ji ba su gani ba. Shugaban ƙasa na ƙasar Benin a halin yanzu babu wanda zai ce gashi ko wane ne, amma magana ta gaskiya dai Patrice Talon baya ƙarƙashin kulawar sojojin da suka ce sun kifar da gwamnati kamar yadda muka gani. Kuma talabijin na ƙasar ta Benin, ko kuma mu ce Benin 24, ya bayyana wannan bidiyon kai tsaye kamar yadda muka gani a farkon wannan bidiyon. Saboda haka ku ci gaba da kasancewa da tashar Zandar TV 24. Kuma menene kenan, insha Allahu cikin ƙanƙanin lokaci za ku ji mu ɗauke da bayanai masu matuƙar muhimmanci akan wannan dambarwar da take wakana a ƙasar ta Benin. Allah Ubangiji ya taimaka, wannan masifu da kuma wannan fitintunu da muke fama da su a cikin ƙasashenmu, Allah ya kawo mana sauƙin su. Allah ya wargaza da duk wani wanda baya son ci gaban ƙasashenmu.